Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai suna na Dr. Dahir Hassan Dotsa.
Mai sauraro zai so ya ji me ake a wannan guri inda muka zo muka tarar da wannan al'umma a cike, maza da mata da marasa lafiya da kuma masu lafiyan dai ga su nan dai a tsaye.
Gaskiya ne. Tsakani ga Allah magunguna ne na gargajiya nake badawa. Kuma mutane da dama, wani gaya ma wani, wani gaya ma wani, wani gaya ma wani, shine har ya ji daɗi ya gaya ma wani. Ni kuma ɓangaren cututtuka ne. Kaga yanzu kamar misalin.
Kamar wane irin cutuka kenan?
Yawwa, dama wannan tambayar nake so ka yi min. Kamar misalin cutar paralysis ko cutar farfaɗiya ko matsalar jinnu wanda za ka ga aljani ya hana mutum aure ko yana raba aure. Daman jinnu ya fi ƙarfi wajen raba aure.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulallah.
Mafi akasari mutuwar aure duk jinnu. Jinnu na ɓoye da shaiɗanu na cikin mutane, maƙota, maƙota, munafukai.
La ilaha illallah Duk dai kana maganin sa nan gurin?
A dukkaninsu ina magani.
To yanzu kamar inda kamar zuwa nake da wahala dama na ga wani kamar yana da ciwon hauka hauka haka nake ta mamaki me ya kawo shi nan gurin.
Muhammadu
Yana ɗaya daga cikin mutanen da kuka yi maganin su kenan?
Ai yana ɗaya daga cikin shi wannan ai yanzu ne farkon zuwansa.
La ilaha illallah
To amma a unguwarsu sun ji labarin wanda ya samu lafiya ya warke.
Muhammadu Rasulallah.
Ta dalilinka.
Akwai wanda yanzu kaga azumin nan akwai budurwa wadda ta zo baƙin aljani ne ya kama ta, irin miyagun aljanun nan baƙaƙe a irin shaiɗanu wanda su aljanun ma ba sa sallah, kuma aljanun a garinsu ganye suke sawa, ganye suke ci.
Jalal makadina. Ya ma sunan shi Umar a Auta.
Shi ne ya aure ta. Kaga alwala, billahi lazi zatin Allah ba ta iya alwala ba, ballantana ta yi sallah. Tana fara alwala za ta ji jikinta ko ina yana ciwo
Auta.
To da ta zo da ta zo nan me ya faru?
kamar za ta mutu. Azumin farko, 3 ga watan azumi, 3 ga watan azumi ta zo ita da yayarta. Ta yi min bayani, da ta yi min bayani na yi mata tambayoyi, na yi mata tambayoyi, sai na gane cewa baƙin aljani ne ya aure ta. Sai na ce akwai magunguna zan haɗa miki, in sha Allahu za ki rabu da wannan. Sai take cewa to ita tsakani ga Allah ta kashe kuɗi, ta yi magani, ta yi magani, ta kashe kuɗi sosai ba ta samu lafiya ba. Sai na ce to ni in Allah ya yarda zan taimaka miki. Zan taimaka miki da magani. In Allah ya yarda daga kaina kin samu lafiya. Sai ta ce to. Na ce menene abin sadaka? Na ce duk abin da za ki iya bayarwa ki bayar. Zan fara baki magani. Ke da kanki idan yawwa, yawwa.
Kai dai burinka dai ta samu lafiya.
Ai su waɗannan addu'arsu wanda suka samu lafiya addu'arsu. Kai ni bawan Allah ni iya addu'ar mutane ma kawai ni alhamdulillah.
To masha Allah.
Iya addu'a kawai.
To masha Allah. To ya aka tsinci kai a wannan sana'a ko kuma in ce a wannan baiwa da Allah ya baka?
Gaskiya na tsinci kaina a wannan sana'a ta hanyar kakana, ta hanyar mahaifiyata.
Kaka ko yau kaka ta mace kenan ko namiji?
Mai mahaifiyata. Ni ba a gidanmu na taso na ga zabira ba.
Na'am.
Ban taɓa ganin ta a gidanmu ba.
Na'am.
To amma ni kakana shine ya raine ni, shi ya yaye ni, da aka yaye ni aka kai ni gurinsa ana ce masa Muhammadu Na'ibi.
Na'am.
Shi kuma ɗa ne a gurin Gimba Sarkin Askar gidan wanzaman Ɗan Goro.
Na'am.
Ɗan Goro. To a nan na taso, nan na ga zabira, nan na ga aski, na ga inda ake kiran zabira, ake wasa da zabira, yawwa. Kuma kullum bawan Allah, ka ga zabiran nan kullum sai an zo min da nama a cikinta ko kifi ko balangu ko tsire, kullum ne.
Na'am. Na'am.
To shi sa na riƙe wannan.
To me ma'anar hakan kenan?
Gaskiya ma'anar haka dukkanin wanda mafi akasari yake harkar kasuwanci yana da ƙoƙarin ya ga ya zo da iyalansa wani ɗan abin daɗi.
Na'am.
Inda gidan masu kuɗi suke ci, shi ma ko ba yawa ya kawo gidansa a ci.
To kamar wannan sana'a taku kuna yi ne don ku tallafa wa al'umma.
Gaskiya ne. Shi mutum in ka ba shi magani duk inda ka baya haka zai amfani da shi. Akwai maganin da in aka bai mutum in ka karɓa in ka kwance za ka ga burtacin cikin maganin ma bai kamata ma ɗan adam ya sha wannan maganin. Kamata yayi a ce na farko ka ga har daga kan itace. Ka ga na farko in za ka sassaƙi itacen, in za ka sassaƙi bishiya, kar ka sassaƙi tsohuwar bishiya. Tsohuwar bishiya za ta iya kashe mutum.
Na'am.
Ka duba budurwar bishiya ka sassaƙe ta.
Na'am. Na'am.
In ka sassaƙe ta, shanya ta a inuwa.
Na'am.
In ka shanya ta a inuwa, Wanke turmi lokacin da zaka daka. Ka wanke turmi, in ka wanke ka sa shi a rana, in ya bushe ka zo ka daka magani. Idan ka daka magani a haka, tsakani ga Allah, misali mu ɗauki itacen marke, don Allah ka ɗauki iya itacen marke kai masa wannan gyaran. Kar ka duba tsohon marke, duba yaron marke. Ka shanya shi a inuwa, ka wanke turmi ka daka, ka ba mutum ka gani.
Akramakallahu, mai sauraro zai iya cewa to wannan bawan Allah a farkon maganarsa ya ce yana yin magunguna na cutuka ne ko? To za ka iya lissafo irin magungunan da kake yi, tunda mai sauraro zai iya sauraron mu ya ji ya ce kuma ga irin cutar da take samun sa dan ya zo ya gabatar da kansa.
Kaga na farko abin da ni magunguna na, kaga akwai ɓangaren kayan ciki, matsalar ƙoda, matsalar hanta, matsalar saifa, matsalar huhu, matsalar hanji wanda ya fara taɓuwa, amma in taɓuwar ta yi yawa dole sai an je an yi dashen hanji. Sannan uwa uba akwai appendix da abin yake ban tausayi. Wai appendix tsakuwa a ce sai an feɗe mutum. Tsakanina ga Allah, in dai tsakuwa ce ta taran ma a ciki, yau ɗin nan na baka magani kana birgima kana ihu, yau ɗin nan na baka magani, daga yau cikin ya daina ciwo. Kwana 6 an rabu.
Mai sauraro zai iya cewa kai wannan
Akwai ƙaba kuma. Kaga ƙaba, ita ƙaba rubutu nake in baka. Ina kana da shekaru babu haihuwa, ba da maganin karya sanyi.
Zuwan mu ke da wahala, na ga wani bawan Allah ya zo shi ma yana da damuwa, kuma na kamar ka bashi magani kuma ya tafi yana farin ciki.
Gaskiya ne.
Kowane irin magani ne ko kuma in ce wane irin magunguna ne wannan ka ba su?
Shi wannan magani kala uku na bashi. Kuma bai taɓa zuwa nan ba, labari na ya ji ya zo. Ya ce yanzu ma akan tafiya yake, na bashi magani. Akwai na sanyi da na bashi, sanyin mara infection. Akwai na rana da na haɗa masa da shi. Akwai na amosani.
To masha Allah.
Wannan guda uku shi na bashi, kuma alfarmar Rasulullah zai samu lafiya.
To masha Allah. Kamar
Amosani yana da matsala. Amosani kaga yana kashe gaba, yana hana haihuwa, yana lalata ƙwaiƙwayen haihuwa. Amosani.
To akramakallahu, na ga magunguna da yawa. Ana wasu magungunan ne bayan wancan cutukan, ko na ga wasu magunguna, ana yin wasu cutukan ne, maganin cutuka ne?
Gaskiya akwai magunguna da dama.
Na'am, kamar na me da na me kenan?
Kamar ciwon hawan jini, paralysis, matsalar iska, farfaɗiya,
Basir.
Basir, sanyin ƙashi. Shi sanyin ƙashi wani abin mamaki, akramakallahu. Yana sa ƙaiƙayin jiki ne. Daga cikin ɓargo lokacin da ka zo kwanciya ko kai wanka ko kuma yamma, sanyin yamma ya kaɗa, za ka riga jin ƙaiƙayi kana susa. Daga cikin ɓargo kamar tururi yake ɗagowa, zai huda ƙashi, zai huda tsoka, zai huda fatocinka gaba ɗaya. Wannan fatar, akramakallahu, kaga wannan fatar ita kaɗai ce sanyin ƙashi baya iya huda ta. Daga ƙarshe za ga ƙuraje yana feso ma kamar makero da sauransu. Da can asibiti. Cutar ƙwalsa ba ƙaramar cuta da yawan jini. Muna da wuri a nan kan titin, a nan Umara, kan titin Sabon Titi wanda zai kai ka Sabon Titi. Sai gidana a nan Doza, nan ma ina karɓan al'umma. Sai ofis ɗina da yake Kaduna, Rafin Guza, layin Kirara. Sai lambar wayata 08080044027. Same ni a Umara, Kwankwasiya, gindin kuka.
Na wurin nan gaskiya.
Ga lambar waya na 08080044027. Sai 07087383622.
Wanda ya tattaki zuwa wannan guri, rediyo da talabijin wanda suka zo ɗauka wannan shiri, me fatan ka da su?